Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. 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 Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
To sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne akan mita 88.5 da lafiyar muryar zamani a cikin shirin Duniya Labari, kuma sharhin labarin sanadin ba a hannun Turawa, wanda yau da insha Allahu za mu karkare wannan sharhi. Gobe kuma sai mu ji ta bakin shi wannan bawan Allah, wato Malam Haruna, wanda ya tsinduma cikin addinin Musulunci ka'in da na'in. To yau ɗin ma dai ta jiya ta jiya ne, domin dai babban malami ne kuma babban limamin Juma'a na wato masallacin Tahir, wato Alhaji Tahir Hungu, wato da ke Gyaɗi-Gyaɗi, Malam Muhammad Lawan Musa shine za mu kasance da shi a cikin wannan shiri. Kuma Malam Lawan Musa wato malami ne wanda zan iya cewa ya daɗe yana bibiyar shi ma wannan harkoki, musamman ɓangaren wato shiga ƙauyaku da ma sauransu, ko in ce har ma da wajen Kano, wurare daban-daban. Nafisa, barkanki da shigowa.
Barka ka dai jama'a masu sauraro, assalamu alaikum.
To Lawal, shirin Duniya Labari yi ne maka barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Ma'azu.
To kafin mu je ga Malam Muhammad Lawal, babban limamin masallacin Juma'a na Tahir Hungu da ke Gyaɗi-Gyaɗi, zan so dan baku taɓin gishiri, duba da kusan duka dai muna wato wannan sharhi ne na wannan bawan Allah wanda ya tsinduma cikin addinin Musulunci. Kuma tun da dai aka fara shirin, masu sauraro suna ta maganar ya kamata su ji shi, ya kamata su ji shi. Insha Allahu gobe za mu kasance da shi kai tsaye, amma dai yanzu din bari ku ji yadda muka tattauna da shi kafin mu shigo cikin shirin nan game da ya dan baku Taɓin gishiri.
Barka da safiya.
To barkan mu da warhaka. Assalamu alaikum.
Da sassafen nan na taɓo ka.
Eh, haka ne.
Eh, wato wasu sauraro za su so su ji katin bayan shiga ka addinin Musulunci, wato ba su ƙara jin ka ba.
Haka ne.
Za su so su ji ya ka samu cikin addinin Musulunci din.
Ai ni ba za su so su ba za su ji ni ba, domin gaskiya na samu natsuwa.
To.
Zuciyata tana yi min farin ciki, na kai hatta da iskar da nake shaƙa ma ta bambanta kawai.
To.
Ina jin daɗi, ba ƙaramin jin daɗi nake yi ba, duk da kasancewa jin daɗi na rayuwar duniya daban da yadda da nake, amma a yanzu komai ƙanƙantar halin da nake ciki, wallahi ina jin daɗi fiye da da. Yanzu ka ga yadda ni na murmure da yadda ‘'ya'yana ma suka canza da baki ɗaya, kawai abin zai ba su mamaki.
Wato kamar yadda na zo na gansu kusan gaba ɗaya sun ƙara ƙiba, sannan kuma za ka ga walwalarsu ma akwai bambanci da na da.
Ko bakin su ma ya buɗe.
Bakin su ya buɗe haka. Gaskiya ne. To akwai wani abu, duba da na ce dama taɓin gishiri ne za mu yi masu sauraro, sai gobe insha Allah za mu kasance da kai kai tsaye. Wato akwai wani abu da za ka gaya wa masu sauraro yadda shi ka samu addinin Musulunci?
Gaskiya da yadda ake nuna mana addinin Musulunci addini ne dan kiyayya, dan mu ci addinin ne kawai, amma an kuma da fatancin addini yadda aka gaya mana shi. Na zo na samu haka, gaskiya na samu addinin Musulunci addini ne wanda yake tsayayye na gaskiya, Ko ne tsarin da babu daga ganin wannan tsarin kawai ka san ba tsarin mutum ba ne, Allah ne ya tsara addinin nan.
Haka.
Kuma addini ne na zo na same shi gaskiya akwai salama, akwai farin ciki, ina murna, ina farin ciki. Ni ban ma sai da zan kwatanta addinin musulunci wajen zaman lafiya da jin daɗi da walwala. Gaskiya na samu addinin musulunci addini ne wanda yake gaskiya hakika daga gurin Allah ne. Wannan ya tabbatar min da gaskiyar Alƙur'ani. Ya da gaskiyar aikin da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wani abun mamaki ma, na yi ta samun kiraye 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 kiraye, ana ta cewa aikin musulmi sun tara mun kuɗi ne, sun bani kuɗi ne, sun ban kuɗi ne, amma wallahi ƙarya ne, ba wanda ya bani ko sisin shi. Amma a halin yanzu ba haka kiran da ake min ma cewa wai ai in gaya musu ba wai shin nawa ne musulmin ma suka bani, su mayar min da kuɗi koma, har ane min tayin cewa ma wai ai irin abin da da nake ciki ma za a ƙara min wani irin matsayi, amma ina.
Wato kamar wasu an maka ta yi kenan na watakila idan ma kuɗi aka biya ka to za su baka ka bayar, sannan kuma watakila kila matsayin da kake a da za a ƙara maka matsayi.
Kwarai da gaske, ƙwarai ma kuwa.
To duba da na ce da ba taɓin gishiri da insha Allahu gobe za mu kasance da kai kai tsaye.
Eh, haka.
Insha Allahu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara riko da hannaye.
Amin amin.
Ya su Bilkisu?
Su Bilkisu lafiya kalau ga
Da Hafsa.
Lafiya kalau.
Eh, to a gaishe mun da su.
Ana ɗan ƙara.
Eh, ina ɗan ji haka.
Eh, haka.
Eh, to Allah ta'ala ya masa albarka.
Na gode.
Muna godiya kware kware Malam Haruna.
Alqur'ani.
Masha Allah, masha.
Nafisa.
Na'am.
Kin ji Malam Haruna ko?
Na ji Malam Haruna, alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya riko da hannaye.
To kin san me?
Riko da hannayen mu gaba ɗaya.
Bari ki ji wani abu da zaki mamaki. Bari ki ji.
Ya sunanki?
Sunana Bilkisu Haruna.
To mu je karatun naki.
Ya ce
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Wash shafa'i wal witr wal layli idha yasr. Ay fi zalika qasamun lidhi yusr. Alam tara ala rabbika bi'ali إرم ذات العماد الذي لم يكن أصحاب البلاد وفرعون ذي الأوتاد الذين لم يكن فرعون ذي الأوتاد.
Ya sunanki? To mu je karatunki. Ina zuwa, to mu je.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Masha Allah, to Allah ya muku albarka.
Kin ji Bilkisu da Hafsa.
Da Hafsa, masha Allah.
A ziyara na kai musu. To shine na je lokacin sun dawo daga makarantar Islamiyya.
Masha Allah.
Kin san wani abin alfahari shine wata 'yar jarida ce. Ita ce ta ɗauki nauyin ko ta kama mashi gida, sannan kuma ta ɗauki nauyin yaran makarantar boko da Islamiyya baki ɗaya.
Masha Allah, to Allah ya saka mata da mafificin alkhairi.
'Yar jarida ce. Amin summa amin. To yaran gaskiya suna ganewa.
Masha Allah, ai daga jima. Daga jima kuma ƙananan, musamman ma dai Hafsan ƙarama ce sosai daga
Sosai kuwa, sosai kuwa. To Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah, Allah ya ɗorar da su.
A to wannan ɗan taɓin gishiri ne muka yi, insha Allah gobe za mu kasance da shi kai tsaye insha Allah. Malam Lawal.
Ana ma'azu.
Mun dawo gare ka, naga kana cike da mamaki ne.
Lallai kam.
To masha Allah, mun dawo gare ka kai tsaye, duba da kusan kai ma kana da ruwa da tsaki a wannan harka ta da'awa, musamman a tsawon shekarun da kai ma a cikin harkar. Makon da ya gabata mun kasance da Malam Nura Adam, wanda shi ma dai dan uwa ne gare ka musamman a wannan harka. Za mu so mu ji ta ina za ka faro ne domin ganar da al'umma cewar ya kamata a ce su kyautata alaƙa Musamman wajen mu'amala da su irin waɗannan bayan Allah wanda kullum dai abokanan zama ne wanda ya kamata a ce an kyautata alaƙa ɗin gare ka.
نحمده جل وعلا ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على خير خلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwana masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Babu shakka hadithul qudsi wanda kai tsaye ne daga Allah zuwa mahalicci, shine wato shine zuwa ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya abdi anta turid wa ana urid wa la yakun illa ma urid. Fa in salamtu li fi ma urid kafaituka fi ma turid.
Haka.
Fa in lam salamtu li fi ma urid ata'abtuka fi ma turid wa la yakun illa ma urid. Yace kai bawa kana da wata manufa a zuciyarka. To ni ma Allah da na halicce ka akwai tawa manufar.
Haka.
Kuma kowa ka gani a rayuwar nan haka ne. A tsaye yake ko a zaune yana da wata manufa.
Sosai.
Sai dai kai ba za ka gane ba sai in ya bayyana maka. Sai dai ilimi na zamani da ake samun halin dan adam ka ce wannan fa kaza yake nufi.
Haka.
Amma in ka tona zuciyar to sai dai Allah ya tona, sai dai shi mai ita ya farta.
Gaskiya ne.
Ya ce to ni ma Allah ina da tawa manufar.
Haka.
Amma fa in salamta li fi ma urid, in kai dan adam ka haƙura ka miƙa wuya kan manufar Allah. To sai ce to ka faitu ka fi ma turid, duk manufofinka Allah zai shige ma gaba a kansu.
Haka.
Sai fa in lam salamta li fi ma urid, in ka ce a'a kai ba za ka biye ma Allah manufarsa ba ta halittarka da yadda yake so kai rayuwa, mace ne ko namiji. Sai ce to a ta'abtuka fi ma turid, mutum zai sha matuƙar wahala akan manufofinsa.
Subhanallah.
Kuma wala yakun illa ma urid, ba abin da zai tabbata sai manufar Allah. Kai manufar taka baka ba Allah ba, kuma takan bata yiwu ba, kuma ka shiga wahala. To amma in ka ba Allah ko kika ba Allah ko muka ba Allah, to manufofinmu za su yiwu, Allah ne zai mana, sannan kuma me, sannan kuma mu samu sauƙi cikin rayuwar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da haka abin da ake buƙata gurin dan adam ya duba me Allah ke nema a wurin shi sai ya gabata. Yin kaɗin kuma ba zai sa ɗaukakar Allah ba, rashin yin ka ba zai sa Allah ya kaskanta ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu shakka Malam Ma'azu Musa tare da abokanan ayyuka, gaskiya ku ne masu ƙoƙarin da jihadin sosai.
A karama kallahu a ku ne dai.
Allurar da kuka yi wa mutane a garin nan, gaskiya da kewayen garin nan, allurar da gaskiya mai ƙarfi ce.
Haka.
Amma da ƙarin jini. Duk wanda yake jin cewar shi wannan harkar da awon ma bai santa ba, a cikin wannan motsin da aka yi na waɗannan abubuwa da kuka ɗiba da sanadin bawa ɗin nan a hannun turawa, Babu shakka wallahi duk wani mai imani kun girgiza shi, sai dai in bai saurari wannan abun ba.
Haka.
Yasa kowa ya magana sai dai a ce to ai Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kowa ya tsagu ya ji ƙarshen menene yake so. Kowa ƙarshe yake so ya ji ya an yi musuluncin to ko ba a yi ba.
Haka.
To ga musulunci nan Allah ya kaddara dan uwa Haruna a cikin addini.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma gashi nan ma mun kasance da shi a yanzu.
Gashi nan ana tare da shi.
Sosai.
Wanda yanzu mafi yawanci masu sauraron wannan shirin fata suke su ido huɗu da shi.
Sosai kuwa.
Su gan shi ya gansu.
Ƙwarai.
Saboda matsaunin da ya tako da tudu da gangaren da ya shiga ya fito.
Gaskiya ne.
Har ya zo zuwa ga cikin al'umma ake jin tarihinsa. To babu shakka yan uwa masu sauraro mu sani da kyau. Wallahi harka ta da'awa tana buƙatar abubuwa masu tarin yawa. Daga farko da'awa tana buƙatar haƙuri.
Sosai kuwa.
Dole sai an yi haƙuri da maganganu da kuma yanayi da za a shiga.
Haka.
Abu na biyu, da'awa tana buƙatar ikhlasi, yin abin dan Allah.
Dan Allah.
A yi shi dan Allah.
Haka.
Duk wani motsi ya zanto Allah aka nufa. Kuma abu na uku ya zanto kar a yi gaggawa a yi garaje. Ka je ka san mutum ka ce yanzu ne kake so ya bar layin da yake kai shekara da shekaru ya dawo kan naka. A'a, sai an ba a hankali. Kuma sai an je sai an dawo. Kuma sai an yi kyakkyawar mu'amala.
Haka.
Daga cikin kyawawan mu'amalolin akwai lafazai wanda mutum zai amfani da su.
Wato yadda zai tunkari ba ma kila watakila wanda yake cikin wani addini ba, ya zama ma mutum ya kyautata alaka wato na baki, harshe. Ko?
Ya kyautata harshensa a lokacin da zai furici.
To.
Yanzu misali, Yanzu ka je ka samu mai shan giya ba ma guje, a ce ya sha giya, to fa ba za ka ce wai ai ya sha giya ba ko giya ya sha. To za ku yi magana da shi ba zai yi ba tun da ya riga ya sha giya. Sai dai ka ce to ai baba wane ya yi nauyi fa, ba za ka ce ya sha giya ba, ka ce ai na tar shi ya yi nauyi, Da haka ga magana ba za ta yi ba.
Ya yi nauyi.
To in ka ce ya yi nauyi, su yaran su ne duk sun san haka.
To amma idan ka zo ka ce ai giya ya sha, sai ka ga Ba a gane ba.
Giya ya sha. Sai a ga kayi ƙauyanci a cikin mu'amalar taka.
To wato wani yare ne.
Yare ne za ka yi, ka ce ai na same shi ya yi nauyi, bayan da za a yi magana ta yiwu, sai dai gobe ko in an jima ma dawo. To irin wannan mu'amalar za a yi musu.
Haka.
Da alkhairai daban-daban wanda kasancewar zai iya faranta zuciya gare shi kai tsaye ko ga 'ya'yansa ko ga 'yan uwansa.
Haka.
Kuma sannan da haƙuri da juriya cin duk abin da suka baka. Kunu ne za a ga an yi shi, haɗe-haɗen da za a yi a cikinsa, wani ma in ya sha a gurin zai amayar da shi, ko kuma gaba ɗaya cikin ka ya ruɗe.
Subhanallah.
Bare kata a zuba gyaɗa, ɓawon yakuwa, sannan a zo a gambaza gishiri wanda A kunun wallahi in aka sa gishiri kai in siga ba aka sa haka ba za ka sha ba.
Da a cikin kunun.
To.
Amma haka za ka zinƙa ka rintsa idan ka haɗe shi, bayan da za ka yi saboda mu'amala ce. In ku aka kawo ma tuwo da magariba, to in ka sake awa 4 ko 5, in aka goga ma a fuska sai ma rauni, ko shakka ka
Saboda tauri.
Kuma haka za ka daure ka ci, ko ba irin kalan wanda ka saba gani ba ne.
Haka za ka daure.
Saboda kar a nuna kyamatar su ko
Kar ka nuna kyamata.
Baka ci abincin ba sai ka ga
Ba za su ji daɗi
Ai ba za ma su karɓe ka ba. Ai kamar ina, ai ba za ma su taɓa sauraron ka ba.
Subhanallah.
Kuma zai zanto maka abin gori in kuna da yawa, ce wani da bai ci abincin mu ba, sani ba ko kyamatar me yake.
Haka.
Gaskiya ne.
Kuma babban abin da ake so, je ka kwana tare da su, ku kwanta a garin su, ku ci tare da su, ku sha tare da su, abin da ka zo da shi ka ba su, wanda suka baka ka karɓa kuma ka yi godiya. Sa'an nan kuma ka buƙaci tattaunawa tare da su, kuma mai laushi, tattaunawa sassauƙa. Da wannan hanyoyin ake bi har a samu nasara.
Haka.
Idan suka tashi suna, ka shiga cikin harkar sunansu. Yaushe ne wance ta haihu za a zo a yi bikin suna, dage ka zo a lokacin. Ya abin da ya kamata kai, sabulun wanka, sabulun wanki, yi ƙoƙari a kawo ɗan tsimman da za a saka jariri, a yi ƙoƙari a kawo duk abin da zai kai musu ga farin ciki, man shafawa.
Haka.
Wannan hanyoyi ne wanda za ka ga sun saurare ka. In aurensu ya tashi, dage ka zo a yi tare da kai. Idan jana'izarsu ta tashi, wani ya mutu cikinsu, daure ka zo a yi da su. Wannan duka an yi da mu da ba zan iya kirgawa ba.
To.
Mun halarci jana'iza ta maguzawa da yawa a wannan jihar da kuma jihar da take makwabciyarmu. Idan ka ga abin za ka sha mamaki. Akwai wata gawar da in an yi ta sai an sake kashe wani abin sannan za a binne ta.
Ci an kashe wani abu.
Da an yi tare da mu, ba a kisa ɗaya. Wannan dai gashi rayuwar shi ta ƙare, amma sai an san katuwar kaza ita ba an kashe ta a gurin.
To. Ita ma ta yi laifi watakila.
A su haka al'adun suke, ɗaga ta za a buga ta da ƙasa.
Ba ma yankawa ba.
Ba yankawa za a yi.
Subhanallah.
Da da rai ake haɗa su abin ne, a ce in an je can a yi kiwo da takalmi slippers, a ce ko hanyar da zai bi da ƙaya. Su wanda suke gurin sun san abin da nake faɗa gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Akwai iri da za a bayar a tafi da shi, da kokon da za a zuba irin a ciki kamar gyaɗa ko riɗi, a ce in yan je can zai yi noma ko za ta yi noma.
Kuma duka sai ka yi ƙoƙari ka shiga a dama da kai.
Shiga a yi tare da kai duk, kuma mun shiga an yi da mu, kuma muna da bidiyon duk lokacin da aka nema.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani tare da Mu'az Musa Ibrahim da kuma Nafisa Ahmad, sai kuma malamin da ya shigo domin karkare mana yau da nasihohi daban-daban wanda mun fara jin shi. Malami ne na wato babban limamin masallacin Juma'a na wato Tahir Hungu, wato Malam Muhammad Lawan Musa, wanda lalle fa mun ji nasihohi, Nafisa.
Sosai kam.
Za mu je sashin talla insha Allahu. Idan muka dawo za mu dora game da wato tattauna. Akwai abubuwa da yawa wanda za mu je gare shi. Malam Lawal, za mu je mu dawo insha Allah.
Haba
Ƙoƙarinta na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, musamman a ɓangaren harkar noma, domin samar da wadataccen abinci da kuɗaɗen shiga. Gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano tare da Bankin Raya Ƙasashen Afirka wato AfDB da Gidauniyar Ƙasa da Ƙasa ta Raya Afirka wato IFAD da kuma Bankin Bunƙasa Addinin Musulunci sun bullo da wani sabon shiri na musamman mai suna Shirin na da ƙudurin taimaka ma 'yan Najeriya, musamman a yankunan da suka shahara wajen noma da samar da wadataccen abinci.
SAPZ. SAPZ
Shirin zai taimaka wajen wadatuwar amfanin gona a kasuwannin cikin gida tare da inganta hanyar fitar da rara a kasuwannin ƙasashen waje. Sabon shirin zai ƙarfafa wa ƙananan manoma da masu sarrafa amfanin gona da ƙananan 'yan kasuwa da mata da matasa da mutane masu buƙata ta musamman domin bunƙasa musu hanyoyin kuɗaɗen shiga.
SAPZ
Shirin na da rajin tabbatar da cimma wasu manufofi guda huɗu da suka hada da samar da yanayi mai kyau da zai haifar da kafuwar masana'antun sarrafa amfanin gona da inganta harkokin noma ta hanyar rubanya samun amfanin gona da ƙarin kima ta amfanin gona a kasuwa da tallafa ma shirye-shirye da tsare-tsaren da suka shafi hukumomin da ke kula da harkar noma da kuma tabbatar da kyakkyawan jagoranci na yadda tsarin zai samu nasara. Babban abin da ya rage mana al'ummar jihar Kano shine mu rungumi wannan shiri da hannu biyu ta hanyar bayar da goyon baya da kyakkyawar fahimta da ƙwarin gwiwa ga jami'an wannan shiri na domin mu amfana da abin da wannan shiri ya zo mana da shi.
SAPZ
Sabon shirin sabon arziki.
SAPZ,
Wannan sako ne daga ofishin shirin da Bankin Cigaban Afirka da asusun IFA da kuma Bankin Cigaban Musulunci.
SAPZ
Dala FM muryar zamani.
Duniya labari. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
Barkanmu da dawowa, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kuma kafin mu je ga sashin talla, muna kasancewa ne da Malam Muhammad Lawan Musa, a babban limamin masallacin Juma'a na Tahiri Hungu da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, wanda kamar yadda kuka ji dai Malam Lawal ya faro da yi mana nasiha musamman a al'ummar musulmi baki ɗaya domin kyautata alaƙa a duk lokacin, a duk inda ka tsinci kanka da wani wanda ba tare kuke a cikin addini ba, ka kyautata alaƙa domin wannan alaƙar ce watakila za ta yi ƙoƙarin janyo shi zuwa ga addinin naka. Nafisa.
Na'am.
Kafin mu je sashen tallakin jimu da Malam Lawal ko muna tattauna da
Da an kwararo bayanai.
Ga Malam Lawal, zuba da lokaci mu dora, kana kan mana nasiha da irin yadda abubuwa daban-daban idan ya faru da su to kai ƙoƙari ka shiga.
Yadda dai ake ma'amalanta su, yadda za a shiga jikin juna.
Yadda za a shiga jikin juna, a kuma fahimci juna. Ko ba addini akwai zaman lafiya, wanda ana buƙatar kuma zaman lafiya din. Zan so in ji irin gwagwarmaya da kai, musamman akwai abubuwa da da yawa shi wannan bawan Allah ya ce ana musu, kama daga kyautatawa, musamman wannan fita din, ana kyautata musu. A ɓangaren ana samun haka tunda ka kai akalla shekaru kana cikin wannan al'amari, kuma menene za ka faɗa game da su al'umma wajen hoɓɓasa?
Alhamdulillah, mun fara da'awa 10 ga watan 6 1984, ina jin an dushi shekara 40 kenan.
To.
Kwarai da gaske.
Kaji da gizo ta ce wai kai.
Kwarai da gaske. Mun fara da nan jihar Kano, muka shiga karamar hukumar Sumaila. Local gamma 44 da ake da shi a jihar Kano, muna da guda 15 wanda su ne da maguzawa a ciki. Wayannan 15 ɗin, daga ciki akwai wayanda ma yanzu babu ko ɗaya, kamar Warawa. Ana Karar da su.
Maguzawan. Alhamdulillah.
Babu ko ɗaya yanzu a ciki. A cikin wannan 15 ɗin, guda uku sun fi tsamari. Sumaila tana ciki, Tudun Wada tana daga ciki, Rogo tana daga ciki. Amma wajen su Bagwai da ake magana, irin su Gwarzo da makamantansu, to su ba su kai adadin yawan wa'yancan ba. Alaƙar Kaduna da Tudun Wada tana iya ba mu 'yan matsaloli kaɗan a fuskacin da'awa.
Eh to, amma kamar yadda tambayar da na yi shine yanayin yadda watakila daga lokacin da ka fara fita zuwa yanzu, akwai, tunda shi mun ji yadda shige-shigen da suke, irin tallafin da suke samu daga abokanan aiki na addinin, akwai.
Ta goma shi da misali kuke samu din, duba da a wannan yanayin tashi ake, ka bar iyali, ka bar 'ya'ya, ka shiga daji din da kila baka san iya kwanakin ma da zaka yi ba. Ana samun irin wannan tun a baya?
A alal haƙiƙa dai mutane suna jin yadda muke tallatawa, musamman a mimbarorinmu na Juma'a da kuma majalisanmu da muke karantaswa da kuma dukkanin gurin taron da ya cancanci a ce mun je, muna kwadaitar da mutane mu tallatar da su wannan muhimmin aiki na annabawa. Kuma muna bayyana wa mutane su taso su zo su gani, shine mafi muhimmanci a gurinmu sama da mutum ya ɗauki ₦100 ya bayar. Duk wanda zai baka 10,000, in ya je ya dawo, to in yana da hali 100,000 zai baka. Rashin zuwan shi ke sawa yake takaituwa akan wannan. Kuma babu shakka ita kanta da'awa tana nan a cikin wayoni yasu da ake faɗa. Shi ne da'awar ya zama abin tausayi. Ita kanta da'awar ta zanto kamar ma ba ta da kima a gurin waɗanda ba su san yaya al'amarin yake ba. Dalilin me? Saboda za ka je ka ga kai ka ɗebo tsummokaran da aka baka, wasu ma wari suke, wani ma a yage yake. Wai sai ka tantance wanda za ka ba, wanda kake so ka kirawo shi daga wani guri zuwa ga addininka. Sai ka tadda su kuma makwabtanmu sun zo da dila ko ta atamfa ko bandaren yadi, ko sun zo su da gwanjo mai kyau, sun ɗauko sabon almakashi suna datse wannan mariƙa. Dole ka tattara wannan tsummokaran naka ka bar Da hikimominka da abinka.
Ka ƙara gaba.
Kai ne za ka je ka kai kamar ₦2,000 in wata matsala ta zo, su ko zuwa za a lissafa duk abin da ake buƙata a gurin ayi. In katanga ce a rushe, in ɗaki ne a ruguje shi a yi, in na ƙasa ne a mai da shi na siminti. Wannan ƙalubalen muke gani, kuma da awa take cikin tausayi. Shi sa ma muke fata shi yanzu wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi zuwa ga addinin Musulunci, da dukkaninmu muke fata, sai dai wanda bai ji ba. To a ce to shi yanzu a wani matsayi yake, wani irin hoɓɓasa al'umma suka yi mishi don ya tsayu ya kafa akan addininsa na Musulunci? Sa'an nan kuma ya za a yi a kulawa da iyalansa, ya za a yi a kula mishi da rayuwarsa? Kowa yana fata ya zo ga addini, to ya zo, kai da ke da ni da mu da muka ji wannan shirin, wace gudunmawar muka bayar? Ko kawai mun ji labarin magana ta fice shi kenan? To akwai ire-iren su. Wannan shine sabo, kuma ya yi gwagwarmayar da ya kamata a zo a sashi a gan shi, a rubuta tarihinsa, a ajiye a inda ake tattara kayayyakin tarihi a matsayin da ya ratso ya zo nan. Ni sai nake kallo ya yi kama, Malam Ma'azu, ya yi kama da wato ainihin wannan babban sahabi na annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, wato Salman al-Faris. Ka duba Salman yana tare da wani Krista, ya ce da shi, to kai in ka mutu wa zan bi? Sai ya ce in na mutu, eh, ce akwai wani fasto, in ya zo shi za ka bi. Kuma Allah ya kashe wancan ɗin, faston ya zo ya ci gaba da binsa. Ya ce to kai kuma in ka mutu wa zan bi? Ya ce akwai wani fada zai zo. Ya ce to ana nan kuma ya mutum, fadan ya zo ya ci gaba da binsa.
Wasiya, wasiya.
Wasiya. Kai ma in na mutuwa zan ce akwai wani rabaran zai zo ka bi shi. Da haka aka yi da kan rabaran, ka mutuwa zan bi? Ya ce akwai annabin ƙarshen zamani.
To, masha Allah.
Kuma annabin ƙarshen zamanin ya bayyana a ƙauyen Madina kamar yadda tarihi ya nuna. Uba sai ya zo yake cikiya, ina annabin ƙarshen zamani yake? Wasu suka ce kai kana son annabin zamani? Ya ce eh. Ya ce to me zaka ba mu a dabbobin nan naka, in ya so sai mu nuna maka shi.
Haka.
Sai ya ce ainihin za ku nuna min shi, duk ma abin da na mallaka zan bar muku.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ya tattara ya bar musu, suka tafi da shi. Akan hanyar sai suka tadda kasuwa suka sayar da shi. Ya rasa yancinsa, ya rasa dukiyarsa, kuma bai haɗu da annabin ƙarshen zamani ba.
To.
Salman Faris.
Subhanallah.
Babu dukiyar, babu yanci, Kuma babu wanda yake nema.
babu kuma a haɗa shi.
Ƙarshe ma ya zama bawa.
Ya zama bawa. Haka yake Nafisa. A ƙarshen lamari kuma ai sai wani ya zo ya saye shi a Madina, ya kai shi Madina. Kaga an kai shi kusa da Da abin da aka yi.
Allah ya duba zuciyarsa.
Ba da safe ake jin wasu tashoshi ba ne sassafe, kamar yadda ake sauraron da lafiya ma wannan lokacin. Abokin mai gidansa da ya so shi sai ya zo ya ce wani ji labarin annabin ƙarshen zamani ya zo, yana bayan gari bai zo ba. Shi kuma Salmani yana ciki yana aiki, sai ya fito yake tambaye mai gidansa da abokinsa, a ina ne annabin ƙarshen zamanin yake? Sai aka kaura marmari, ya manta shi cewa bawa ne a yanzu.
Ya manta.
Ce kai da kake bawa, ina ruwanka ta shiga hurɗar da ba taka ba? To dama kafin su rabu da wancan ya ba shi labarin kaloli sifofi guda uku shine annabin ƙarshen zamani. Baya cin sadaka, Yana cin kyauta, sannan a kafaɗarsa daga baya an yi tambarin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce da wannan zaka gane shi. Abin da ya faru ya faru tun da ba tarihinsa ba ne.
Haka.
To kaga a ƙarshe ya zo ya karɓi addinin musulunci bayan wannan tsaunin da ya tako Salman da Faris, aka buƙaci annabi ya bayar da shi. Manzo Allah ce Salmanu minna ahal, Salmanu ya zama ɗan cikin gidana, ya zama familin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Kaga matakan da ya ɗauka ga kuma inda ta tike. To shi ɗan uwa da aka tattauna, ka duba gwadaban da ya biyo da gwagwarmayar da suka yi da boka, da gwagwarmayar da suka yi a can, da faɗi tashi da aka yi. To yanzu gashi ya dawo addinin musulunci, wani hoɓɓasa muka yi mishi? In kuma ba mai ba, wani shiri muke mishi? Domin wani ma in ya ga cewar wancan yana kyakkyawan yanayi, to sai kaga cikin taimakon Allah, Allah ya sa ya dubi wannan abin da aka yi, shi ma ya dawo, ya san ba zai ta gayyara ba.
Haka.
Malam Ma'azu, kaga kyakkyawar mu'amalar nan da ake magana, wallahi sai mun yi ta mutukar muna son ci gaban al'ummar mu ko muna son a shigo addinin musulunci da kyakkyawan hali.
A
Manzo Allah ya kira kowa da kake jin sa, mawadaci ne ko basarake ne shi, talaka ne shi ko ma waye, da kyakkyawan hali aka kira shi zuwa ga addini.
Gaskiya ne.
Misali, mu yanzu kaga ni yanzu yana buƙatar ƙwallon ƙafa mai kyau.
Ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa.
A matsayinka na limami.
A matsayina na liman.
To.
Ina son ƙwallon ƙafa mai kyau.
A buga da kai.
Da a ce kafin mu tashi ɗin nan ma za mu same ta. Ba bugawa zan yi ba.
To.
Daga Texas, ina jin America kenan, wata jiha ce ko?
Haka.
Sai ga turawa guda bakwai sun zo mana, muna zaune. Sai suka zo mana ziyara, su ne mana da'awa zuwa ka kiristanci. Kyautar da suka yi mana, ƙwallon ƙafa suka bamu. Ban san tuntuni mu mun yi nisa da ita, mun daɗe muna neman ta.
Ƙwallon ƙafa. To.
Wannan ƙwallon ƙafan da suke in sun raba, to sai muhimman mutane, sarakuna da wanda aka ce wannan ya daɗe yana da'awa a addini, sai su ɗauki kyautar ƙwallon ƙafa su bashi. To dama mun daɗe mu muna wannan. Wannan ƙwallon ƙafa in muka je ƙauyuka sai ka tarar da fasto sai ya saka ƙwallon ƙafa naira 20 20 in za ka yi training.
Naira 20 20.
11 ba ne? To bal ɗinsa ce 20 sau 11. In an yi half time, to sai a sake saka me, sai a sake saka 20 20 ta wa'yansu mutanen. To da muka gano Eh, business ne.
Kamar ta business.
To kuma za su fara kafin la'asar, za a zo a yi ta kewaye fili, sa'an nan kuma a ƙarshen lamari har magariba ta shiga.
To.
To mu sai mu sai ƙwallon ƙafa, sai mu zo sai an yi la'asar, sai mu sa mu ce a buga kyauta, a buga ta kyauta.
Ƙwallon ƙafa.
Babu ko CCA.
Haka.
In an buga ƙwallon ƙafa dab da magariba kuma sai mu ɗauki, sai mu ce to mu tafi masallaci gaba ɗaya mu je mu sallah. Wanda baya yi to shikenan ba ma masa tilas, domin la ikraha fid din. La ikraha fid din. To wannan ya nuna cewar da 'yan ƙwallon ƙafan na ƙauyukan da muke zuwa da na guraren da muke mu'amala da su, dukkaninsu suna jin daɗi, kuma ƙwallonmu da muke ajiyewa ta fi tasu inganci.
Ta fita su.
Kuma in wata ta nisa muna da wata yasara sai mu jefa musu kar wasan ya ja lokaci.
Sai ku jefa.
A yanzu muna da wannan bukatun.
Haka.
Allah, Malam Ma'azu.
A karɓa kallau.
Na sai kalangu na kiɗa, ganga ta kiɗa.
Ta kiɗa.
Ta kiɗa da ka sani. Amma ba kowa za ka zo ka gaya ba, sai wanda yake cikin harkar. Akwai wani fitinanne in yi kiɗa za a yi mummunan rauni ko ta kai ga kisa. Kisan kai sai a yi.
In yi kiɗa.
Saboda taruwa da ake yi.
Da idan ya kiɗa ya ziga wani, ya ziga wani, to sai a zo a kara a yi barna.
Wataƙila jan, haka.
Ai akwai mawaka da suka wuce a baya.
Sosai kuwa.
Wanda in an yi kiɗa sai ka ga an zo an sa makamai ko ai sata.
Ko ai sata haka sosai.
a gurin. Da ana haka, to irinsu ne.
Haka.
Sai muka ji labarin zai yi kiɗa kamar ranar Lahadi, ni kuma na je ranar Asabar. Na bi dare na kiyamar laili, ka san kiyamar laili iri iri ce. Na je na same shi na zauna da shi.
Haka.
Na ce wai kai nawa aka baka ne zaka yi kiɗan gobe da yamma? Sai ya ce ai 5,000 suka bashi. Sai na ce to kar kai kiɗan, ungo 10,000, na ninka mishi. Na ce wai wannan gangan nawa ka so ta ce? Ya ce wannan gangan, ya ce malam ta daɗe fa da saya. Na ce nawa ka sai ta? Ya ce 20,000 ko da biyar ko da bakwai.
Ya siyo ta.
Eh, sai na ninka mar kuɗin na bashi, sai na karɓe gangar.
Da kyau.
Sai na kai ta gidan wani basara ke na aji. Aka neme shi aka rasa.
Bai je filin kiɗa ba.
Kuma ga mutane sun taru ana sauraro.
Ba kuma a san dalili ba.
Kuma ba a san dalili ba, abin da ya faru kenan. Kuma wallahi yanzu yana raye, in yana ji na ya san mun yi haka da shi. Abokanai na da muke da'awa da su sun san da wannan. Bayan wannan, Malam Ma'azu, daga baya da ta bayyana a gurin masu hankali, zuwa suka yi suna taimun godiya.
Haka.
Suna kuma yaba mini cewar ya ake aka sami irin wannan hikimar. Ya ce ai mu abin da muke so a zauna lafiya, mutukar ko za a buga wannan shedan zai zo, ko wani ya kashe wani, ko wani ya ma wani rauni, ko a ɗauki dukiyar wani.
Sosai kuwa.
Mutukar kunnen mu ya ji guri, to in Allah da za mu je mu faɗi iya abin da za mu iya.
Kuma cikin hikima da dabara.
Hikima da dabara. Mu dama ai ba alƙalai ba ne, mu ba 'yan sanda, mu ba hukuma ba ne, mu 'yan rarrashi ne kadai a inda aka yarda mu yi, inda ba a yarda ba kuma sai mu janye kafar mu.
Sosai kuwa.
Muna da tsoro ƙwarai da gaske, amma ba akan addini ba. Ba akan addini ba.
Gaskiya ne.
Inda ba akan addini ana tsoro, inda muke shiga ba za a shiga ba.
Ba za a shiga ba.
Sosai kam.
Mun taɓa musuluntar da wa'yansu, sai ɗayan yake ma ɗayan nasiha, sai Allah ya sa kunnen mu ya kai. Yace kai wani ba kai dabara ba. Yace kamar yaya? Ka kama ka musulunta baka cinye karnukanka ba, kuma ka san a cikin musulunci ba a cin kare.
Ba a cin karnuka.
Sai nake gani zai yi rawa fa ya koma.
Eh, zai iya jan hankalinsa.
Eh.
Kai.
In ya koma ya cinye karansa, sai ya dawo ya karɓa addinin musulunci.
Kai.
Sai to kai wani ai ba a yin haka, tun da ka riga kai da zuciya ɗaya, ka rabu da duk zancen da za a yi ma. Nawa ne kuɗin karen ne? Shi ma ya faɗa, aka biya shi, aka ce to ga karen nan ya rinka yi maka gadi, ko zai mutu ba ruwanka da shi. Ana wasanin har yanzu karen yana nan.
Yana nan.
Ba shekaru ba ne masu tsawo da aka ɗiba, ba su fice shekaru ko 8 ko 10 ba. Muna kyakkyawan da karen yana nan. In kuka ji abin da masu da'awa suke buƙata, akwai gunda ma muka je, ya ce to malam bamu da kuma ce ba komai din muke nema, kai muke nema, ka je ka ga abin da za ka yi. Ya ce sai wani ƙarfe na mota da na canza, na ce kawo shi.
To.
Wannan karfen motar da ya canza, sai muka yi auren wacce ta musulunta da wanda ya musulunta, sai aka yi dace wanda ya aure ta bakanike ne a ƙauyen. Sai muka bashi wannan karfen, shine ya je ya siyar, ya siyo kayan abinci da wannan abin tun da jimawa kafin wannan gwangwan ta yawa. Kuma ina tabbatar muku da cewa wallahi mai da'awa komai ka sani yana da buƙata, kuma duk inda ake zuwa zaka ga mai da'awa a gurin, ko gurin alkhairi ne ko gurin sharri, zaka iya ganin kowa mai da'awa a gurin.
Akwai waɗanda suka ba da gudunmawa a wancan lokaci, watakila tun daga wannan shekaru 40 ɗin?
A ƙwarai da gaske. Ai wanda zan iya fara tunawa, zan iya tuna mai girma sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero mai martaba, Allah ka gafarta mishi.
Amin.
Ya ba mu gudunmawar da ba zan iya faɗanta a cikin ƙaramin lokaci ba. Ni mun shiga fadar mai girma, wato mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero, mun sanar da shi abin da ya faru a wani ƙauye daga cikin ƙauyukanmu na nan jihar Kano, cewar al'umma suna son ganin ka, kuma sun yi alƙawarin cewa sai da kai za su karɓi addinin musulunci.
Sai sun gan shi.
Sai sun gan shi ƙafa da ƙafa.
To.
Na san local government, na san ƙauyen a yanzu. Masu sani sun sani an yi wannan. Ya tashi kuma muka bi shi a baya, muka shiga hannun ɗaya bayan ɗaya wanda muka ba shi sunansu, ya kiransu zuwa ga addinin musulunci. A cikin mutum 20 da kansa, wallahi da kansa, a cikin mutum 20, mutum 17 sun musulunta, wato ainihin guda uku ne suka ɗan jirkirta. Suna da ƙanƙanin masallacin ƙasa, yasa aka yi babba, babu sa makaranta, yasa aka yi masa aji guda biyu tun a wancan lokaci.
Wato da kansa ya tashi.
Da kansa kuma muka bi shi aka je har wannan ƙauyen. Kuma mun faɗi garin ne?
A ba sai ma ka faɗa ba. Ba sai ka faɗa ba.
Yan garin na faɗa sun sani.
Ba sai ka faɗa ba. Amma dai wato ina jinjina abin ne yadda watakila al'umma ya kamata a ce sun yi koyi, musamman su duba izza da sarauta irin ta marigayi, wato Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta masa. Amma aka gaya masa wani aikin Allah, ya tashi da kansa ya je kuma ya kira zuwa gare ga wa'annan bayan Allah, kuma suka shiga ɗaya bayan ɗaya ke kira.
Malam Ma'az, da ni fa aka yi wannan. Kuma shi ai wannan izzar da kake ji da sarautar, in dai mai girma ne, wato sarkin Kano, wallahi akan addini sauke ta yake yi. A iya abin da mu muka sani kenan.
To.
Mun samu waɗanda suka zo suka ce su ba za su yi musuluncin ba sai sun gan shi ido da ido. Kuma mun kawo su har fada ta sanadiyar mun kawo su har fada kuma mun koma sun musulunta.
Ya zo kun kawo su
Akwai wanda ya ce kuma ba zai musulunci ba sai ya ga jirgin sama a ƙasa, kullum ta saman gidansa yake ficewa.
Ikon Allah.
Muna da abokin Allah ya ji kansa, Nasiru Aliyu yan kaba, na ambaci sunansa ya riga mu
Haka ake shan gwagwarmaya.
Haka, Allah ya gafarta masa.
Nasiru Aliyu yan kaba ma'aikaci ne a nan, kuma aminin mu ne a nan airport. Sanadiyarsa muka kawo su har nan cikin jirgi.
Aka kawo
su har nan gurin suka gani, muka koma suka musulunta.
Wato shi jirgi yake so ya gani a ƙasa.
A ƙasa tunda a sama ya saba ganin su.
Jirgi yake so gani a ƙasa. Ba saba yake gani, kuma mun kawo shi yayi musulunci.
Haka.
Akwai wanda zai zo a makance dindimi ya ce in dai kuna so in sallah to ido na ya buɗe.
To.
Allah ya ji kan Kaftin Ibrahim, yana nan bai mutu ba, yana jina. Bai mutu ba a aikin soja, amma kuma addinin musulunci yana nan yana gwagwarmaya, an tsufa ba a fasa ba. Kaftin Ibrahim yana nan yana jina a yanzu, na tabbata yan uwa. Aka ɗauko shi, aka zo aka yi mishi magani a nan asibitin Maka, idan ya buɗe aka kawo shi wajen satinsa ɗaya ko biyu ya warke.
Haka.
Sannan aka canza masa sutura kuma aka ba shi kalmar ta shahada. Ya zo a makance, a kafirce, a cikin datti.
Makanta biyu.
Makanta biyu fa, yawa ba na bisa ga ta kafirci makantar, ga kuma ta rashin ido.
Ga ta rashin ido.
Sai gashi aka masa maganin wannan, idan ya warke.
Masha Allah.
Sannan kuma ya karɓa addinin musulunci, sa'an nan kuma ya koma gida cikin tsafta. Da kaninsa ya ga haka sai ya nuna mana agararsa. An san agara aiko?
Agara haka.
A can diddigensa.
Kafa.
Sai ya ce to gashi kafarsa a cuge take da yatsu yake takawa. Ya ce shi ma ana so ya musulunci, wannan kafar taware. In taware sai ya yi. Wannan gari cikin kaddarawar Allah muka kawo shi, likitoci suka duba suka ce sai dai ya haƙuri, wannan a haka zai rayuwa. Ya ce to shi ma musuluncin sai dai ya haƙuri.
Ya haƙura.
Aka ƙyale shi. Da aka matsa ya ce wai ba ku san sunan garin nan ba ne? Muka ce mun san sunan garin, na iya faɗa?
Muna tare da kai.
Ya ce to wannan garin fa mu ne fa muka turje wa Ubangiji. Ai kun turje musu?
Subhanallah.
Ya ce eh. Ya ce sai dai ku yi haƙuri da mu. Sai muka yi haƙuri.
Subhanallah.
Muka ƙyale shi.
Aka ƙyale shi.
Eh.
Tunda kafa ba za ta
Kafa ba za ta gyara ba, to musuluncin ma ba zai yi shi ba.
Subhanallah.
Gaskiyar lamari, wannan fada mai albarka, mun shiga babbar rigarta da mutuncinta, wallahi mun yi amfani, addinin musulunci ya samu ci gaba da ɗaukaka ƙwarai da gaske. Mun shige da fice, kuma ga takarda musamman da mai girma Dr. Alhaji Ado Bayero mai martaba ya bamu a rubuce lokacin da muka tafi Zuru. Malama Aziga, sunan sarki Da sainin ɗinsa, da stamping.
Na gani, na hango ta sosai kuwa. Da signing ɗinsa.
Wannan mu ya bai takardar, muka je mu Zuru.
Zuru.
Kuma aka karɓe mu a matsayin bakin masarautar Kano ta hanyar shi mai girma Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta mishi.
Wato Wani da yawa al'umma ba su san wannan aiki ba na shi marigayi. Gashi yanzu kuma watakila a baya su kawai sarautan suka sani, ba su san wasu abubuwa kuma da yake tsakanin shi da Allah, wanda sai a irin wannan shirye-shirye ne akan fito da su, kuma ga su kana fito mana da su.
Wannan ƙwarai haka al'amarin yake.
Wato ya ba ku kuka tafi Zuru, ya ce Shi ya turo ku.
Ya ba mu ƙwarai. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma muka samu Nafisa, karɓi wannan takardar ke gani. Za ki ga Dr. Alhaji Ado Bayero gashi nan can sama, za ki gani da larabci ma take a rubuce.
Gashi nan a ƙasa ma.
To To sunansa kuma shine abin da ya yi.
Ga sainin nan. Gani.
Ai gudunmawar da ya bamu sai dai kaɗai Allah ya biya shi. Shi sa muke son ire-iren su, wallahi su zo su yi koyi da al'amuran da suka yi.
Haka.
In aka ce ka zo gurin ta sanadiyar wane, to sai ka ga an mutunta ka sanadiyar wancan ɗin ake hange. Don haka muka samu rakiyar dagatai, ko muka samu rakiyar masu anguwanni da yawa, wanda muka tashi muka tafi a nan Zuru.
Aka je aka yi aikin Allah.
Muka je muka yi aikin Allah waje-waje, guri-guri, muka dawo da darajar mu da kimar mu.
Akar makallau, duba da yanayin lokaci, ka san lokacin ne, ga kuma ɗan rakiya wanda ka taso shi da asassuba.
Eh, ciyaman ba.
Eh, ka taso shi da asassuba, wanda shi ma ya rako a yi aikin Allah.
Haka.
Duba da yanayin lokaci, al'ummanmu na san wannan abin ya kiɗuma mu baki ɗaya, a ce masu martaba, wato irin su mai girma marigayi Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, sun yi irin wannan hidima.
Amin, amin.
Me za ka haska wasu al'umma ne a yanzu, musamman na yanzu, game da su ci gaba da irin wannan hidima, ka yi tsakaninka da Allah, tunda shi ma a lokacin watakila da a ce yana idan wani ne sai ta sanarwa, a dinga sanarwa an yi kaza, an yi kaza, amma sai yanzu irin ku kuke faɗa.
Tunda in ban manta ba, ko a makon da ya gabata Malam Nura ya faɗa.
Eh, ya faɗa shi.
Sai dai kawai kai yanzu ka fi buɗawa watakila shi a lokacin, saboda abubuwan da yawa ya kamo suna da yawa, ya ce wane da wane da wane duk suna ba da gudunmuwa. Me za ka haska wasu al'umma na yanzu?
Ai babban abin da zan haska musu, manyan malamanmu sun gama haskawa. Allah ya ji kan dattijan arziki kuma jagoranmu, babban malami, wato Imam Sheikh Abdallah Abdulwahab, Abdulwahab Abdallah,
Haka.
Abdallah.
Jagoran dukkanin masu da'awa a cikin faɗin wannan jihar da wajenta ma.
Haka.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin summa amin.
Duk abin da zai faɗa ma al'umma ya yi iya ƙoƙarinsa, da dukkanin ɗalibai da suke ƙarƙashin su, manyanmu duk sun yi iya ƙoƙari. Sai dai mu ce Allah ya ƙara musu nisan kwana da juriya da jajircewa. Amma annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda suke bayyana mana a matsayin su na malamai, la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Mutum ɗaya ya samu shiriya sanadiyar ka, ko kana gida ka aika shi, wallahi ya fi maka alheri a baka duk wata dukiya da kasan tana da kima ko tana da daraja.
Subhanallah.
Mu yanzu duniya ce mai kima a gurinmu, yasa in harkokinmu ya tashi muke kashe dukiyar mu a cikin duniyan nan.
Gaskiya ne.
Kamar biki ko suna alal misali, ko wani birthday misali nake faɗa, ko wata hurɗa da ta shafi rayuwa.
Amma babu tanajin lahira.
Babu tanajin lahira mafi yawanci. Akwai masu ikhlasi, yan kaɗan ne cikin maza da mata.
Haka.
Amma dai sun yi karanci ƙwarai da gaske. Hannayensu ba zai wanke inda ake so su kai su wanke ɗin ba.
Subhanallah.
Babu shakka ina tabbatar muke, Hajiya Nafisa, akwai mata zakakurai ire-irenki waɗanda suke tafiya jihohi daban-daban Da kansu.
Masha da kansu.
Su bar gari.
Masha Allah.
Su bar gida su tafi wata jiha daban.
Ta haɗu. Su bar gida su tafi wata jiha daban. Ai ina tuna wani ɗan abin dariya ma.
To.
Ai da suka je, matan nan masu ƙoƙari suka tadda kabewa a banza a wani guri, wata ta ebi biyu, wata ta ebi uku, suka cika motar gasu.
Allahu akbar, ga kabewa.
Wallahi da aka zo wani go aka nitse, ina gaya maka ba wacce ta dawo da kabewa ɗaya gidanta. Nauyin A can aka baro kabewa.
A can dai aka baro kabewa.
Haka. To, ka kamar wanda ya je Saudiya ne watakila ya yi kaya da yawa, wani lokacin a airport zaka zubar da mafi yawancin kayan.
To haka ne, a airport ma ana zubar da kayan da ka ɗebo.
Sosai kuwa.
An ga kabewa tulu-tulu a waje kawai suna ganin ta abin sha'awa.
Ga ta nan kawai babu mai ita, ga ta nan kawai.
Za a zo Ba wani mai ita, za a zo gida a sha taushe.
Allahu akbar.
To wallahi su kansu sai da kai kamar a ce ma ka ɗauki wasu iyayen daga ciki ka fitar da su daga halin da ake ciki.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Sai da ka san mata iyayenmu da ƙoƙarin tsaraba, ana tunanin jika, ana tunanin makwabta,
Akwai
Me za a kai wa
ciri wannan ganye a yakuci wannan ganye, in an ga dan wani dan tallan miya da ya bata burge a tsaya in saya.
Ana tunanin 'ya'ya.
In ka ga an daina saye saye akan hanya an shigo, sai dai in kuɗin su ne ya ƙare.
Allahu akbar.
Akwai wannan ƙoƙarin. To amma haka za su shiga su tadda wacce ba musulma ba, su rinka shafarta, su rinka rungumarta, suna gaya mata abin da ya dace da abin da ya cancanta, suna wa 'ya'yansu faɗa, har sai an jawo ta zuwa ga inda ake so ta.
Har sai an jawo ta.
Haka.
Ana ma azkar ni manta.
Ga kuma lokaci yayi.
Lokaci yayi. Duk mutumin da ya mutu da safe, to sai a sa fuskarsa ta kalli alƙibla. Duk mutumin da ya mutu da yamma, sai a sa fuskarsa ta kalli yamma inda rana take fadawa.
To me yasa?
Haka daga cikin abin da su wa'ancan ɓangaren Akwai wani abun ban mamaki da ba zan taɓa manta shi ba daga cikin jihohin mu wa'annan makwabta.
suke yi.
Wato a cikin wannan jihohin akwai wani gari da ake kiransa Ungwa.
Ungwa.
Ungwa sunan garin.
To.
Shi kuma sunan wannan bokan da yake unguwan Gararara sunan shi.
Gararara.
Gararara sunan shi wannan A unguwa yana kan dutse.
Lallai ko Gararara.
Akwai wata al'ada da suke yi, duk 'yan area sai sun zo su inda mana ta kusa, sai ka yanka akuya, ka feɗe, ka sara, ka hau sama da kanka ka kai, ka ce na guri kaza ne, sai ka kai.
Gurinsa.
Wallahi duk ƙauyen da bai kai ba, ba za a yi musu ruwan sama ba.
Allah mai iko.
Wallahi ba za a yi ruwan sama ba. Ina gaya maka.
Saboda sun riga Sun yarda da wani abun a zuciyansu.
sun yarda. Sun yi believe da Da wannan tsafin nasu. Kuma wallahi ba za a yi ruwan saman ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kakkan ƙauyen ba za a yi ruwan sama ba. Dole sai kun yanka akuyar, kun sara, kun hau sama, kun kai yan yanki kaza da kaza ne.
An kai musu.
To shine in ruwan sama ya zo zai samu gonakin ku.
Tabbita.
Wannan abun ban mamaki ƙwarai da ban mamaki a cikinsa.
Sosai.
To.
Yana nan a raye baya nan, mun jima ba mu balla ba.
Ba ku bulla can area.
Kwarai,
Amma malam, wannan gani nake jawo su zai yi wahala.
A to ai shi
Saboda sun riga sun yi amanna da shi, kaga za su ɗauka ruwan saman ma nasa ne.
Haka ne. To ai suna gani sai an masa hidima zai kawo musu ruwa.
Sosai, amma shi musulunci na Allah ne.
Haka ne.
Zaki mamakin wanda kuma idan Allah ya haska masa kuma sai ki ga yanzu wannan Ba zan manta ba, wannan bawan Allah da muka tattauna da shi, Malam Haruna, da kanki akwai ran da muna shiri kika ce, "Kai, wannan fa mutumin fa ya zai fa wahala fa."
Ya karɓa.
Da kanki kin faɗa. To amma ƙarshe ina ya tsinci kansa?
Na faɗa tabbas. Eh, gashi Allah ya haska masa.
Lokacin ya riga ya cin mana. Malam, me zaka karkare da shi?
To abin da zan karkare da shi, gaskiya jama'a muna da buƙatar ku shigo harkar da'awa, musamman wanda Allah ya sare musu abin hannunsu. Babu shakka ƙwarai da gaske da'awa tana cikin tausayi, tana cikin garari da su kansu masu da'awar.
Haka.
Kuma wannan addinin Allah ne ake so a yaɗa shi. Ci gaban addini shine ci gaban harkokinku da ci gaban rayuwarmu. Mun zauna da mutane mabambanta don a samu wannan gudunmawar, Allah bai kawo ta ba sai 'yan kaɗan cikin al'umma. Muna musu addu'a wanda suke taimaka mana, Allah isaka musu. Gaskiya Malam Ma'azu, akwai abu guda ɗaya da nake so in faɗa.
To mu je.
Duk lokacin da Allah ya kaddara wani ya baka ₦100 akan harkar da'awa, to gobe in ya koma sai ga kamar da ita kake ci, kake sha, kake rayuwa. In riga ya gani ko abin hawa sai ya ɗauka shi yake maka ko mutane ne suke maka.
Haka.
Mutane sun kasa fahimtar cewar kowa da ka ganshi ɗan da'awa cikin mu, wallahi kowa da aikin da yake.
Haka.
Bal ba mu a taimake mu ba, mu taimaka wa in su ma da kanmu muna yi.
Allah ya sa Allah ya sa al'ummar
Amma ba wannan bane kaɗai ayyukan mu, muna da ayyuka birjik. Wasu mu 'yan kasuwa ne, wa'insun mu a cikin mu ma'aikatan gwamnati ne, wa'insun mu cikin mu ma'aikatan ƙarfi ne, wa'insun mu cikin mu manoma ne, wa'insu ma wato wa'insu makiyaya ne a cikin mu. Ba ma dogaro da abin da aka bamu na harkar da'awa a ce da shi za mu rayu.
To Allah ya sa al'umman sun ji.
Amin.
A lokaci ya riga ya cin mana, Nafisa.
To masu sauraro, sai gobe idan Allah ya kai mu.
To Malam Lawal ya samu rakiyar wato babban mai taimakawa musamman ga a cikin wannan addini, wanda shi ma dai baya fita amma dai yana ma masu fitan hidima, wato Alhaji Ibrahim Abubakar, wanda ya taso tun daga unguwar Ɗanladi na Sidi ya rako babban malami, babban limami. Alhaji Abubakar, Alhaji Ibrahim, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da yi wa addini hidima. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. A madadin Nafisa Ahmad ɗin da kuma Malam Muhammad Lawal Musa wanda muka kasance da shi, babban limamin masallacin Juma'a na Tahir Hungu da ke Gyaɗi-Gyaɗi. Mu'azu Musa Ibrahim a madadin shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu, sai shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, Amina Abdullahi Mai Kano ta sada mu da ku. Mu'azu Musa Ibrahim nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, kuma insha Allah gobe za mu karkare da tuntuɓan shi wannan bawan Allah wanda mun fara jin taɓin gishiri a wannan rana. Za mu ji bayan ya shiga addinin musuluncin me da menene suka faru, duk da ya fara gaya mana fashi fa yanzu hatta iskar da yake shaƙa to fa ya ji ta daban take. To Allah ya sa mu dace, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.